Kiwon lafiya, nau'ukan abinci da aka haramta wa mai juna biyu ci. Masana harkan kiwon lafiya sun haramta wa mace mai juna biyu cin wasu nau'ikan abinci waɗanda ganin su zai iya kawo barazana ga lafiyar mai cikin ko ɗan da take ɗauke da shi. Na ɗaya, ganyen da ba a wanke ba. Duk da cewa ganye na da amfani musamman ga mai ciki, amma dole masu juna biyu su kiyayi cin ganye irin su latas da alayyahu da ba a wanke da kyau ba. Na biyu, giya. Ko ya mai ciki ta sha giya yana iya mata mugun illa. Hakanan kuma ana so masu shayarwa su guji giya domin tana iya kawo babbar matsala a jikinsu. Abu na uku, sinadarin caffeine. Haka kuma ya zama dole mai ciki ta kiyayi ɗaukar abubuwan da ke ɗauke da caffeine. Sinadarin na iya jawo ɓari ko haihuwar bakwaini ko a fito da yaro ba lafiya, wadda a cikinsu irin su Nescafe sun ƙunshi irin waɗannan abubuwa. Don haka mai ciki ya kamata tana gujewa irin waɗannan abubuwan su kofi. Na huɗu, madarar da ba a dafa ba. Masana sun bayyana cewa dole mai ciki ta kiyayi shan ɗanyen nono na madara da ba a tafasa ba. Madara na ɗauke da listeria wanda zai iya yi wa mai juna biyu illa. Na biyar, kifi da nama da ƙwai. Masu ilimin kiwon lafiya sun haramta wa masu ciki cin ɗanyen ƙwai da ba a dafa ba ko aka soya ba. Haka kuma a guji kifi na gwangwani ko wanda aka gasa ko wanda ya sha wata cuta a ruwa. Sannan kuma a guji cin naman da bai nuna ba. Allah ya sawwaƙe.